To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, Isra'ila tana alhinin mutuwar wasu 'yan ƙasarta da guda uku da aka yi garkuwa da su da sojojin Isra'ila suka kashe su bisa kuskure yayin wani farmaki ta ƙasa da suka kai a zirin Gaza. Kana a yau Asabar ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wani harin jirgi mara matuki da ya auna yankuna 11 na ƙasar Ukraine. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa game da rasuwar tsohon ma'aikacin sashen Hausa na Muryar Amurka Kabiru Usman Fage, wanda ya rasu a jiya Juma'a a nan Amurka.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu kuma za a ji cewa lamuran tsaro a jihar Diffa a jamhuriyar Nijar na fuskantar koma baya.
Ko da yaushe elef ya zo yana tunani me zai faru. Muna cikin jiha inda zaman lahiya ta gagare mu.
Za kuma a ji cewa ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya sun kai wa mutanen da tashin bam ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Igabin Kaduna tallafi.
Mun haɗe mun ba da gudumawa ta naira miliyan 180 a madadin jihohinmu domin a kai tallafi ga waɗannan al'umma da kuma ita gwamnatin jihar Kaduna don ya taimaka wajen rage raɗaɗin wannan masifa.
Kazalika za a ji cewa babban hafsoshin rundunar tsaron Najeriya ya buƙaci al'umma su sassauta kalamansu da suke furtawa game da ibtila'in da ya faru a Tudun Biri a Kaduna domin tabbatar da zaman lafiya. Yau ma kamar a kullum, Baba Yakubu Makeri na nan tafe da shirin A Dawo Lafiya. Sai kuma kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta sakonnin imel. Amma dai yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Isra'ila tana alhinin mutuwar wasu 'yan ƙasarta da aka yi garkuwa da su su uku wanda da sojojin Isra'ila din suka kashe su bisa kuskure a wani farmaki da suka kai a ta ƙasa a zirin Gaza. Babban kakakin sojan Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce bisa kuskure ne sojojin Isra'ila suka ɗauki mutanen da ake garkuwa da su a matsayin barazana, kana suka buɗe musu wuta a jiya Juma'a. Ya ce ba iya gano ko mutanen da ake tsare da su sun tsere ne daga inda suke ake garkuwa da su ko kuma an ƙyale su ne kawai. Mutuwarsu dai ta zo ne a cikin garin Gaza a kusa da Sijaya, inda ake gwabza mummunan fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Ya ce ma'aikatar sojin ta yi matuƙar baƙin ciki, kana tana gudanar da bincike. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira mutuwar waɗannan mutanen da ake garkuwa da su da babban bala'i. Kane ya lashe takobin ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai na dawowa da duk wanda aka yi garkuwa da su a gida cikin aminci. A yau Asabar ƙasar Rasha ta kaddamar da wani harin jirgi mara matuki a Ukraine. Sojojin saman Ukraine sun ce rundunar su da rukunin masu sintirin farautar irin waɗannan jiragen sun kakkaɓo jirage 30 marasa matuki a cikin 31 ƙirar ƙasar Iran da aka auna yankuna 11 na ƙasar Ukraine. Wuraren da aka auna kusan hada ne da ke babban birnin ƙasar da yankin Kherson da ke kudancin Ukraine da ma yankin Kalmestik wanda yake yammacin Ukraine. A jawabinsa na wuni, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya yi wani taro da majalisar ƙananan hukumomi da na yankuna a garin Lviv a jiya Juma'a. Ya ce an tattauna muhimman batutuwa da dama a taron. Kana ya ce akwai matuƙar muhimmanci gwamnati ta riƙa samun tattaunawa akai-akai da ƙananan hukumomi saboda shugabannin al'umma su fahimci halin da ake ciki a Ukraine. Gwamnar jihar Arizona ta nan Amurka ta umarci dogarawan tsaron ƙasa na jihar da su taimaka wa jami'an tarayya su daƙile kwararren bakin haure ta kan iyakar kudancin ƙasar da Mexico. Gwamna Katie Hobbs ta Democrat ta ce ta ba da umarnin gwamnan ne saboda gwamnatin tarayya tana kin aikinta na kulawa da iyakar da kuma ba da kariya ga unguwanninmu. Ina ɗaukar mataki ne a inda gwamnatin tarayya ta kin aikinta, in ji Hobbs. Sai dai babu tabbas akan lokacin da rundunar za su isa iyakar da kuma takamaiman adadin da za a jibge a wurin.
To nan ba jimawa ba Baba zai karanto mana sauran labaran, amma kafin nan bari mu garzaya jamhuriyar Nijar, inda mazauna jihar Diffa ake bayyana halin da suke cikin na zulumi sakamakon fashewar wasu abubuwa da mai kama da bam a cikin makarantun bokon jihar, lamarin da ka iya haifar da barazana musamman ga ɗalibai da ma iyayensu, wanda hakan ka iya kawo tasgaro a fannin harkokin ilimi a jihar.
Duk da cewa hukumomi na ci gaba da fafutukar ganin an samu zaman lafiya a jihar ta Difa. Haruna Sule Rashidu, gare ka.
A shekarun baya bayan ne dai jihar Diffa ta fuskanci yanayi na taɓarɓarewar tsaro sakamakon miyagun hare-haren ƙungiyar Boko Haram da ya sanadiyar mutuwar waɗansu daga cikin al'ummar sassan jihar ta Difa da suka hada da fararen fula, mata da yara ƙanana da basu ji basu gani ba. To sai duk da ana ganin zaman lafiya ya fara dawowa, a halin yanzu lamuran rashin tsaro ya fara kunno kai, la'akari da yadda abin ya sauya salo ta hanyar dana bamabamai a cikin makarantun boko. Ko a 'yan kwanakin nan irin wannan lamari na tashin bam ya faru a babbar makarantar sakandaren Shatimari, duk da ba a samu asarar rayuka ba. Lamarin da ya sa harkokin tafiyar da ilimi ke tafiyar hawainiya a cikin makarantun boko sassan jihar ta Difa, duk da hukumomi na iya nasu ƙoƙarin. Game da hakan yasa na yunkurin jin ta bakin waɗansu daga cikin ɗaliban makarantun bokon jihar ta Difa kan irin zulumin da suke fama da shi na rashin tsaro a cikin makarantu, suna masu cewa.
Bashir Ibrahim. A gaskiya muna jin tsoro. Yau aka ce bom ya tashi makaranta ma, sai ga kahin ka zo makaranta kana fargaba ka a ta yi abin ya ritsa da kai. Saboda mutane da yawa yanzu sun bar makaranta dangance da wannan tashe-tashen bomin.
Kyar fugu sunana, ko da yaushe 11 ya zo yana tunani me zai faru. Muna cikin jiha inda zaman lahiya ta gagare mu.
To koya uwayen yara ɗalibai suka ji da irin faruwar wannan lamari na tashe-tashen bamamai a cikin makarantun boko? Haruna Kofa da ke zama ɗaya daga cikin uwayen yara a nan birnin Difa ya yi ƙarin bayani, yana mai cewa.
Tun da yau in dai babu zaman lahiya, ai babu komi. Yanzu ka gani lakwal yau a ce bom nan, bom can, bom can wajen. Kaga abu ne wanda yake gaskiya za a kawo ma anibulin da ake waɗi kenan, lakwal shekara muddin ma a ce ba a yi ta ba.
Jim kaɗan bayan faruwar tashin bam a babbar makarantar sakandaren Shatimari, daga baya jami'an tsaro sun ankara sosai ta hanyar binciko ƙarin waɗansu bamamai da basu tashi ba a cikin makarantar. Nuhu Hassan Jori shine mataimaki ga hukumar ma'aikatar ilimin bai ɗaya na jihar ta Difa. Ya yi ƙarin bayani game da faruwar wannan ibtila'in da ya kunno kai na tashin bam a cikin makarantar a lokacin da ya halarci babbar makarantar sakandaren dangane da ido, yana mai cewa.
Sakandare ta Shatimari an sa bom wanda a wajen kilasoshi biyu suka rushe. To wannan ya tada muna hankali sosai, sai muka ɗauka muka gangamu muka haɗu muka tahi mu gani da ido menene takamaimai ya faru. Da muka je muka iske deja sojoji sun zo har sun tada wasu ma bamamai wanda ba su tashi ba. Wani abu ya tada hankali na farko ga 'yan gari, ga uwayen yara.
To sai dai a cewar masu sharhi kan lamuran yau da kullum irin su Abdurrahman Kiyari na ganin tashe-tashen hankulan da ke faruwa a halin yanzu shi ke jefa al'ummar jihar ta Difa shiga tariyar baya kan tashin hankalin da jihar ta yi cin karo da shi daga hannun 'yan ta'adda masu nasaba da ƙungiyar Boko Haram a shekarun baya.
Tashi hankali baya da kyau. Abinda mutane suka gani a ɗakin nan cikin shekaru na baya dole ya hargitsa su, saboda mutane sun ga mutane a mace, an ga wanda aka tsaye aka tarda aka yanka, an ga bomb ta tashi a cikin jihar Diffa, duka wannan abin ya wakana. Shi yasa duk abin da zai faru zai iya tada ma mutane hankali.
To sai dai a halin yanzu ɗalibai da dama ne ba sa zuwa makarantun boko, gami da malaman makarantun da hukumar ma'aikatar ilimin jihar Diffa ke turawa ba sa zuwa bakin aiki sakamakon zulumin da suke fama da shi na rashin ingantaccen tsaro, musamman ma da ke faruwa a cikin makarantun boko, duk da ƙoƙarin da hukumomin ke yi na ganin an samu kwanciyar hankali a cikin jihar ta Difa. Harusula Rashidu, muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To an gaida Haruna Rashidu. Ana sauraron wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da karashin labaran duniya.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa game da rasuwan babban ma'aikaci na yaɗa labarai Kabiru Usman Fage, wanda ya rasu a jiya Juma'a a ƙasar Amurka. Fage mai shekaru 77 ya kasance shahararren ɗan jarida a faɗin duniya ko kuma a duniyar Hausa, domin daɗewa da yana aiki da sashen Hausa na muryar Amurka, wanda ya shafe shekaru 25 yana aiki. A cikin sakonsa na ta'aziyya, Shugaba Tinubu ya yaba da irin gudunmuwar da marigayin ya bayar wajen gina ƙasa, musamman ma wurin wayar da jama'a da kuma bayar da shawarwarin ilimi ta hanyar fitaccen shirin ilimi na mako-mako da yake gabatarwa. Burinsa na yi wa bil'adama hidima ta aikin jarida ya fara tun da wuri lokacin da yake aikin a matsayin na mai zaman kansa lokacin da yake koyarwa. Muna godiya da ayyukan da ya yi ta hanyar da ya zaɓa da kuma kasancewa jakadar Najeriya na gari irin wannan dandali na duniya, in ji shugaban. Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan marigayin Ya ce da ma gwamnatin Najeriya da ma gwamnati da al'umman jihar Kano da kuma 'yan jaridun Najeriya bisa wannan rashi da suka fuskanta. Demokradiyyar Jamhuriyar Congo tana fuskantar koma baya kafin zaɓen wannan wata, a cewar masu rajin kare 'yancin bil'adama, yayin da aka ɗaure wani babban ɗan jarida a gidan yari, kana aka gaza ɗaukar mataki akan kashe wani ɗan siyasar ɓangaren 'yan adawa.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu mai da hankali akan sauran rahotanninmu. Duk da jinkirin kafa kwamiti da zai binciki harin bom ɗin da ya halaka wasu masu taron maulidi a garin Tudun Biri na jihar Kaduna, ƙungiyar gwamnonin Arewa ta sha alwashin tsayuwar daka don tabbatar da ɗaukar mataki kan harin. Ƙungiyar gwamnonin Arewa da ta yi taron ta na ƙarshen shekara a gidan gwamnatin jihar Kaduna ta kuma ba da gudunmawar naira miliyan 180 ga 'yan uwa da waɗanda harin ya bam ɗin ya shafa, kamar yadda za a ci dai a cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Kamar dai yadda 'yan majalisar dattijai da wakilai da kuma manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa ke ta ba da gudunmawa ga al'ummar yankin Tudun Birin da wannan harin bom ya shafa, ita ma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya da ta je asibiti domin duba waɗanda harin bom ɗin ya jikkata ta ba da gudunmawa ta naira miliyan 180. Kamar da yadda shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya shaida wa manema labaru jim kaɗan bayan tashi daga taro a jihar Kaduna.
Wannan ƙungiya tamu ta gwamnonin jihohin Arewa ta jajanta wa gwamnatin jihar Kaduna da kuma al'ummar jihar Kaduna, musamman al'ummar Tudun Biri da kuma karamar hukumar Igabi, saboda ibtila'i da ya faru na kuskuren bam da aka yi aka jefa musu kuma ya halaka al'umma da dama. Kuma waɗanda suka riga mu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Sannan har ila yau, kamar yadda kuka gani mun gabatar, mun haɗe mun ba da gudumawa ta naira miliyan 180 a madadin jihohinmu domin a kai tallafi ga waɗannan al'umma da kuma ita gwamnatin jihar Kaduna don ya taimaka wajen rage raɗaɗin wannan masifa ta ibtila'i da ya faru a wannan yanki. Na biyu ko na uku, mun sake itifaki cewa dukkan mu nan za mu tsaya mu ga cewa wannan al'amari an bincike shi sosai kuma an fidda sakamakon bincike don gudun irin wannan kare sake faruwa a nan gaba, ganin cewa kafin shi an yi irinsa da dama a jihohi daban-daban a arewacin Najeriya.
Dama dai tuni ganin irin kuɗaɗen da ake tattarawa a matsayin gudunmawa ga al'ummar yankin Tudun Birin ya sa ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin ya shaidawa gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna a wani gani cewa ya tabbatar da ya musu adalci wajen ganin gudunmawar da aka bayar ta je hannun mutanen da wannan abu ya shafa.
Girma gwamna, muna tare kai jiya wajen taro, duk irin bayanan da kuka yi mun ji, mun zama da ku da kuma irin kudurin da kuka yi na za ku abubuwan da za ku mana a wannan gari. Fatan da muke muku, Allah ya taimake ku ku cika wannan alkawari. Sannan kuma waɗanda za su zama wakilanmu akan wannan aikin, Allah ya zaba mana na kirki, waɗanda ba za su danna alkhairin ba, kada ya tsaya ya zo inda ake so ya zo.
Tuni dai gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sanin, da ya gana da al'ummar yankin Tudun Birin a wajen wani taro, ya tabbatar masa da cewa komai za a tabbatar tare da wakilan al'ummar aka gudanar.
Ina so in tabbatar muku duk abin da muka yi muku zuwa yau da kuɗin gwamnatin jihar Kaduna, amma kuɗaɗen da ake bayarwa akwai duk wannan kuɗaɗe da wanda ba ku sani ba, za mu saka kwamiti, kuma a cikin kunnan za mu sa ku nemo mana mutum biyar su shiga kwamiti ɗin nan, saboda ba za mu yi hukunci ba sai da ku a ciki. Kuma kuɗaɗen nan naira ɗaya ba zai ciwon kai ba, kuma zai je ga al'ummar nan ne zai shafe su.
Manya-manyan kuɗaɗe da kayayyakin da aka samu na gudunmawa ga al'ummar yankin Tudun Birin dai duka sun zo ne daga hannun masu mukaman siyasa da kuma zaɓaɓɓu da ƙungiyoyi. Amma har yanzu dai gwamnatin tarayya ko ta jiha ba su fito suka ambata abin da su za su bai wa al'ummar yankin ba. Abin da ya sa wasu ke tambaya cewa shin ko dai za a biya al'ummar yankin diya ne? Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, Daga Kaduna a Najeriya.
To a gaida Isa Lawal Ikara. To har yanzu dai akan wannan batu na harin bam ɗin da aka kai a Tudun Biri a jihar Kaduna. Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher, ya yi jan kunne ga al'umma da su sassauta kalaman da suke furtawa domin tabbatar da zaman lafiya a kama da wannan hari da sojoji suka kai bisa kuskure kan mutane da suke taron maulidi.
A hirarsa ta farko da 'yan jaridun da ke ɗauko rahotannin tsaro, babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya yi jan hankali akan yadda ake ta ba da fassara daban-daban a biyo bayan harin bam bisa kuskure da sojoji suka yi akan masu maulidin nan da ke garin Tudun Biri da ke yankin karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna.
Bari zan fara in ce ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A gaskiya dukkan mu muna bakin ciki da abin da ya faru. Abin bai kamata ya faru haka ba, amma dai ya faru. Abin da muke ga mu jama'a, mu san cewa ba abin da zai faru in Allah bai yarda ba. Kuskure ne, kuma ba wai an tashi cewa ana neman mutanen da za a kashe ba ne. Ana neman kan neman 'yan ta'adda ne wannan abun ya faru, kuma ya faru da dare wajen ƙarfe 10 na dare ba da sanin mutane ba. Kuma yanda muka ce, abin da muke so jama'a su gane cewa mu aikinmu domin mu kare mutane ne, mu kawo zaman lafiya. Aikinmu ba wai mu zo mu kashe 'yan ƙasa ba ne. Shi yasa muke cewa abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Shi shugaban ƙasa ya ce gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za ta ɗauki mataki da hukumar da ke wurin, kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimake jama'a a wurin. Na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukan mu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni dan arewa ne. Zan taɓa yadda wani abu da zai samu ɗan uwan mu a arewa ba ko a ina a Najeriya. Kuma Allah ya halicce mu, Allah kuma ya kawo mu ya haɗa mu a wannan ƙasan tare. Bai kawo mu domin mu halaki juna ba ne, ya haɗa mu tare domin mu san juna. To malaman da ke maganganu, 'yan dattibai da ke maganganu, muna roƙan su a yi maganan zaman lafiya ba gamin kashewa ba. Waɗannan maganganun da ake da ke tada hankali bai kamata a yi ba. Allah na kallon kowa, kuma Allah zai tambaye ka. An ce Allah ba a zulumin kowa ba ne. So ya kamata mu san cewa in Allah bai yarda ba, wannan abin ba zai faru ba. Ya faru, kuskure ne, kuma za a ɗauki mataki.
Ganin cewar wannan hari na Tudun Biri ba shine karo na farko da sojoji ke yi ba da kuma ke kashe fararen hula a Najeriya. Ko a wannan karon me zai canza?
A wannan karan kan na tabbatar maka cewa ke an sake kwamiti, mu ma ba mu cikin kwamiti. Za a ɗauki mutane daban su je su duba ainihin me ya faru. Kuskure ne ko sakaci ne ko me ne aka yi, za a ɗauki mataki yadda zai taimaki mutane su ɗauki mataki. Mun tabbatar mu mutane in an gama za a fitar da abin da ya faru a ciki, kuma za a gaya ma jama'a. Kuma gwamnati ta yarda cewa za a duba duk wanda aka ji musu ko wanda aka kashe, za a yi fansa. Amma ko abin da nake son gaya mu jama'a, dukkan mu 'yan adam ne, kowa na kuskure. In mun duba motoci, muna shiga mota, in mota ya accident ya zama cewa ba za mu sake shiga mota ba ne, amma mun tabbatar cewa za mu ɗauki mataki yadda bai wannan abin ba zai sake faru.
Jagoran rundunar sojojin Najeriya ya nemi 'yan ƙasa da su daina yin kalamai da za su rage ƙwarin gwiwar mayaƙan da suka sadaukar da rayuwarsu ga ƙasa da kuma 'yan ƙasa.
A gaske muke aiki, kuma mun aiki tsakaninmu da Allah muke yi. Muna buƙatar mutane su haɗa da kai so that sojojin ma za su san cewa aikin da suke yi mutane na yaba musu. In an zo ana zagin su, ana abun duk zai hana musu kwarjini, sai suka ga sun ƙare, ba za su samu su yi aiki da ƙarfi ba. So muna son mutane su gane ya za kuskure kuskure kan aikin mutum ne, amma tsakaninmu da muke muna son mutane su tabbatar cewa muna aiki sun muna son a samu zaman lafiya a Najeriya. Ainihin abin da muke noma ke.
General Christopher Musa, babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, a tattaunawar da muka yi da shi a nan Abuja. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. To masu sauraro, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau ma za mu ci gaba da waiwaye ne akan shirye-shiryen da muka yi a baya a wannan shekarar. A yau za mu kawo muku wani shiri ne da muka yi a ranar 19 ga watan Agustan wannan shekara. Ba da ɓata lokaci ba, ga yadda shirin ya tafi. A yau shirin a dawo lafiya ya yi tattaki ne zuwa wata cibiya da aka ɗora mata alhakin horar da harkar sufuri a Najeriya da ke garin Zaria. A cikin hikimar magabata sun fahimci rashin kula da harkar sufuri na haddasa kalubaloli da dama da ka iya kai ga asarar rayuka da samun Raunuka masu nakasa mutane da ma matsaloli da suka shafi tattalin arziki da kiwon lafiya da sauransu. A don haka magabata sun ba da gudunmuwa ga wannan sashen, a ciki har da wannan cibiya da wakilin sashen Hausa a Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya kai jiki domin sanin takamaiman aikin da cibiyar ke yi. Ga dai tattaunawarsu da shugaban cibiyar da ya bayyana kansa kamar haka.
Sunana Dr. Danjuma Adamu Ismail, ina aiki a nan Nigerian Institute of Transport Technology, wato hukumar cibiyar horar da harkan sufuri da ke nan Zaria, kuma ni matsayina na director ne a nan wurin. Na zo na fara aiki a nan wajen shekara wajen 20 zuwa 30 kenan yanzu. So munan hukuman cibiyar.
Kana nufin wannan hukuma ita ta haura ma shekara 30 kenan?
A tun zamanin Shagari aka kafa ta lokacin, amma ta fara aiki 1986, wato 1986, lokacin sojoji, lokacin Babangida, a lokacin aka fata ta fara aiki, ta fara abin, amma lokacin Shagari aka fara aidiyan aka fata.
Amma takamaimai menene wannan hukuma take yi?
Ok, abin da take yi shine cibiya ce na ƙarƙashin na gwamnatin tarayya da ke ba da horo a harkan sufuri da kuma bincike da kuma abin da mai kiran shi sa ido a harkan sufuri da ke Najeriya da duniya, mu ga ta ina za mu tallafa ma ita Najeriya gwamnati akan harkan sufuri, domin sai da in kana da masana, to shi masanin zai dinga ba gwamnati shawara. To kaji manufan mu anan kenan. Amma dai ainihin dai mu ba da horo ga harkan sufuri. Lokacin da aka fata a Najeriya 1986, in ka duba za ga harkan sufuri, ilimin sufuri babu shi a universities ɗin, a jami'o'in. Duk wanda ya fito sai dai ya fito daga digiri akan tattalin arziki ko geography. To su ne za ka same suna managing ɗin sufuri ɗin. To kuma waɗannan su ba su da cikakken knowledge ɗin akan abin. To karke shi sai aka ce, to ta yaya za a yi filling gap ɗin wannan abin, wato a samu a cike wannan gurbi da ake da shi na masu ilimi? Sun sai aka ce a kafa wannan makaranta, duk wanda aka ɗauke shi daga jami'a, ya fita gama jami'an shi, to a ba shi horo na wata 6. Kaga ya cike gurbi akan harkan sufuri, ya san kan sufuri, wanda zai zo ya si managing din wannan sufurin Najeriya. To kaji lokacin da aka fata kenan. Sai aka fata da niyan za a yi program guda biyu: akwai matsakaicin zango, akwai kuma dogon zango, ko kuma akwai gajerun zango, karatu gajerun zango, short courses kenan, wanda za a yi sati 1, sati 2, har wata 1 ana yi. To aka zo dogon zango kuma shi daga wata 6 har shekara 2, har shekara 3 da suka wuce.
Shi kamar horon me ake mai da hankali wajen ganin an yi a horarwar da ake?
Eh, abin da za a duba a ga, in misali kana harkan transport ne, maritime, me ya kama na ruwa, me ya kamata ka samu ilimi a kai? Harkan da za ka riƙe wharf kenan, port, shine mai kiran shi port da haka, tashar ruwa ta jirgin ruwa, ilimin da ya kamata ka samu ka riƙe shi, ilimin da zamu baka. In kana harkar airport ne, jirgin sama, shi kuma wani ilimi ya kamata ka samu na riƙe na kai aiki a wajen, shi ma za mu baka. In kuma kana aiki a jirgin ƙasa ne haka, shi ma wani ilimi ya kamata a ce ka samu long term, shi sai mu baka irin ilimi akan wannan.
Wato sufuri dai ko ma wani iri ne, ko jirgin sama ko ruwa ko ƙasa, duka wannan hukuma tana
Duk tana ba da horo a kai, da ƙarami wannan na sati 1, sati 2, da kuma na shekara 1, shekara 2. To amma da ka'ida sai aka zo aka ce mana mu in za mu yi shekara 1 ko shekara 2, to sai dai ka ba mutum ko postgraduate diploma ko babban diploma ko kuma master's degree. To a ka'ida kuma aka ce dokar Najeriya ta ce in za ka yi wani, to sai dai university za ta bayar. To shine sai muka yi haɗin gwiwa da Jami'ar Ahmadu Bello University. Ita ta yadda muna da ƙwararru akan waɗannan, amma ita kuma ita za ta ba da takarda shaidan cewa an yi kaza, kaji haka yadda muka yi. Saboda haka su suke duba mana, suka sa mana ka'idoji, mu ko muna cikawa. Shikenan, duk ɗaliban idan sun gama ko postgraduate diploma, wato babban diploma da ƙasa, ko kuma babban digiri, wato masters.
To ABU za ta baka certificate ba sun amince da karatun da muke bayarwa.
To madalla, a nan ne kuma za mu dakatar da wannan shiri, sai kuma sabon mako idan Allah kai mu ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin baki ɗayan ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Fiona wa Mai da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta imel. Sako na farko da zamu karanto a yau ra'ayinku ne Jamila da Fati matan Ado Sallati 10 ga Annabi Rijau, Aishan Usaini Dangote Karasuwa, Maryam Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal, Maimuna Aliko Autu kafinta Yalwa tare da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau. Tashe-tashen hankulan da ke ci gaba da ta'azzara a gabas ta tsakiya a birnin Gaza, inda aka fara takaddama kan sake gina yankin. Muna addu'ar Allah ya kawo musu mafita domin babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi a rayuwa. Sakon Nazifa Ibrahim Rigar Malam Shagari Ibrahim Ozil da kuma Faruku Mahe Karoga, jihar Sokoto, Najeriya. Ya ce don Allah ku gaya wa gwamnatin jihar Sokoto cewa bai kamata a takaita ayyukan ci gaban ƙasa iya cikin birane ba, yayin da rashin kyawun hanya ke hana al'ummar karkara kara kaina. Da wannan muke kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta tarayyar Najeriya cewa kamata yayi a faɗaɗa ayyukan ci gaba zuwa yankunan karkara, kuma gwamnatin ta riƙa duba idan ta ba da kwangilar aiki. Don yanzu haka a gwamnatance hanyar mu wadda ta tashi daga Magabci Irgar Malam zuwa Jinga an kammala gyaranta, wanda a zahiri ba haka abin yake ba. Sako na gaba ra'ayinka ne Baba Gana Baban Gida AA Dogo Zurmi, jihar Zamfara, Najeriya. Ya ce hakika cikin mako guda mun fuskanci hare-haren 'yan bindiga a cikin ƙwaryar garin Zurmi babu sassautawa, amma abin baƙin ciki dukkanin shugabannin da ke cikin ƙaramar hukumar Zurmi kowa ya yi tsit da bakin shi, in ban da kwantoman ƙaramar hukumar ta Zurmi wanda duk abin da yake faruwa yana cikin garin na Zurmi. Babu gwamna ko sanata ko ɗan majalisar tarayya da na jiha da ya kawo mana ziyarar jajantawa, balantana a tallafa ma iyalan waɗanda aka kashe.
Isra'ila tana alhinin mutuwar wasu 'yan ƙasarta guda uku da aka yi garkuwa da su, wanda sojojin Isra'ila suka kashe su bisa kuskure yayin wani farmaki ta ƙasa da suka kai a zirin Gaza. A yau Asabar ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wani harin jirgi mara matuki inda ta auna yankuna 11 na Ukraine. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa game da rasuwar babban ma'aikaci ko kuma tsohon ma'aikacin sashen Hausa na Muryar Amurka Kabiru Usman Fage, wanda ya rasu a jiya Juma'a a nan Amurka. Gwamnar jihar Arizona ta tura dogarawan tsaron ƙasa na jihar da su taimakawa jami'an tarayya su daƙile kwararren bakin haure da kan iyakar kudancin ƙasar da Mexico. Demokradiyyar Jamhuriyar Congo tana fuskantar koma baya kafin zaɓen wannan wata, a cewar masu rajin kare 'yancin ɗan adam, yayin da aka ɗaure wani babban ɗan jarida a gidan yari, kana aka gaza ɗaukar matakin da ya kamata akan kashe wani ɗan siyasa na ɓangaren 'yan adawa.
To masu sauraro, duka-duka a nan zamu muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma zuwa can an jima da daren ku, wato misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon Ghana da GMT, a jimu da shirinmu na ƙarshe a wunin yau. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya taya ni gabatar da shirin, da Fiona Nandudu wa Mayi da ta shirya kuma ta bada umarni, sai wadda ta sada mu da ku.